Me yasa hankalin Tinubu ya tashi? Me yasa duk ya firgice? Me yasa zaka ga kullum bita da kulli, yau a kama wancan, gobe a ce ana neman wane, gobe kawai saboda yadda za a taka mai girma Atiku Abubakar biki. To akwai wasu abubuwa wanda suke tafa da ni. Magana ta gaskiya, abubuwan da jam'iyyar PDP ta yi ta nuna tana kyamatan mutanen arewa, ba ta tare da mutanen arewa. Kuma abin kunya, abin takaici, har da wasu gwamnoni da 'yan arewa da su aka haɗa kai. Kuma abin da zai baka mamaki, a arewan nan suka yi karatu, a arewan nan suka tashi, a arewan nan aka haifi iyayensu, suka girma, suka zama komai, suka yi makaranta, suka zama gwamnoni, wasu sanatoci, amma wai da su za a haɗa kai ana kyama arewa. Wannan abin da suka nuna, sun nuna kwata-kwata ba sa tare da 'yan arewa, kyamarsa ake. Shi yasa muke alfahari da wannan sabuwar jam'iyya ta ADC. A buɗe ake abu da ɗan kudu da ɗan arewa, mun ɗauke shi abu guda ɗaya, a zo a yi tafiya guda ɗaya yadda za a zo a samu nasara.
Amma sharfa, siyasa lissafi ce. Lissafin nan suke kallo 2023, suka ce an faɗi ne a PDP saboda an kawo kujerar arewa.
To ai wanda ya faɗi haka, in ka dube shi akwai jahilci tattare da shi, domin Allah ne yake ba da mulki ga lokacin da ya so, ga wanda ya so. Duk wanda ka je ya ce ga dalili, to in ka ce masa jahili ba kai ƙarya ba.
Gwamna
domin Allah ne. A'a, to ai tsaya ka ji. To ba a samun gwamna jahili? Muna magana ne a cewa shi Allah ne yake ba da mulki, kuma zai iya bawa wanda ya so da kuma sanda ya so. Don haka duk wanda ka ji ya ce ga dalili, to kenan an yi wa Allah shishigi a cikin lamarinsa. Muna so mu ƙara tabbatarwa, in kuma fakewa za a yi, suna fakewa da cewa wai a lokacin 'yan kudu ne kaza da kaza. Ina so mutane su riƙe wannan lissafin gaba ɗaya. Tun da aka fara dimokuraɗiyyar nan, arewa shekara 10 ta yi kawai tana 10 kaɗai ta yi.
10 kaɗai. Ya lissafin yake?
Kudu kuma In kai lissafi tana da shekara wajen 10. In kai lissafi, Allah ya ji kan Shehu Musa Yar'adua, shekara 2. Mai girma marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya shekara 8, 10 kenan. Amma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya yi shekara 8, Jonathan ya yi shekara 6. Kaga shekara nawa kenan? Shekara 14. Yanzu ga Tinubu yana hudunsa. Shekara 18 kudu ta yi tana mulki, arewa shekarar ta 10 ta yi tana mulki. Duk da in ka ajiye wannan, na ɗauko ma ne a yaren da suke magana cewa kamar an take wasu haƙƙi ne. In kai lissafi gaba ɗaya, arewa ta yi shekara 10, kudu ta yi shekara 18. Waye fi cancanta a ce ai takara? Amma duk da wannan ADC ba ta ɗau side ba. ADC ta bar takara a buɗe, ɗan kudu da Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe da Bafulat, kowa ya fito a zo a buga, a zo a yi dimokuraɗiyya.
Yanzu aka baje ta
Jam'iyyar PDP ta nuna cewa ita jam'iyya ce ta ɓangaranci, kuma jam'iyya ce da take wa gwamnati aiki. Don haka muke gaya wa mutane cewa a wannan lokacin babu layin da ya dace mutane su zo su bi sai jam'iyyar ADC. Kuma muna so mu ƙara tabbatarwa da mutane wannan abin shi ya nuna cewa naka shi yake baka da kai. Mutanen nan babu abin da arewa ba ta yi musu ba, amma mun ji abin da suka yi wa mutanen arewa. To ga su ga talakawan arewa, ga su ga al'ummar arewa, ƙarara sun fito sun nuna ba sa buƙatar ai 'yan arewa, ba sa tare da 'yan arewa. Duk wanda zai zo ya zagi arewa, ya ci mutuncin arewa, ya nuna arewa bai dace ta yi mulki wannan wajen ba. Ka duba fa, ba wanda ake kashewa a wannan lokacin sai 'yan arewa, ba wanda suke asarar dukiyoyinsu sai 'yan arewa. Yau an mai da mutane a kashe wannan, a yanka wannan, a sace wannan, masallata suna masallaci a harbe su, duka a arewa. Wa'annan mutanen baka ji sun yi wani gungu ko wani tsari yadda za a zo a yi taro yadda arewa za ta samu mafita ba, amma kawai magana suke yi wai wannan lokacin ba na arewa bane, na kudu ne. To ga ku ga talakawan arewa. Mu dai ADC a dunkule muke, kuma za mu ba wa kowa dama, kuma za a zo a yi tafiya.
Amma aka baje ta a faifai, kana ga Atiku zai iya samun takarar nan, Sharfa?
To ai in ka duba, in ana dara fidda dare ake. In aka duba, waye zai iya karawa da Tinubu? Waye zai iya? Ai shi dan takara Akwai wanda za ka tsayar masa shi da kansa cewa ya tabbatar. Me yasa hankalin Tinubu ya tashi? Me yasa duk ya firgice? Me yasa zaka ga kullum bita da kulli, yau a kama wancan, gobe a ce ana neman wane, gobe kawai saboda yadda za a taka mai girma Atiku Abubakar biki? Kuma muna so mu tabbatarwa da mutane hassadan nan da suke wa mai girma Atiku Abubakar, in Allah yadda abin da ba sa so zai tabbata, domin mulki na Allah ne. Ba wai kakka ɗauka kana da wani gata ko na tsaro ko na jami'an tsaro ko na EFCC ko na wani abu. In Allah ya ce abu zai faru, ba wani mahluki da ya isa ya tare.